Biyo ni mu rating outfit ɗin da Ihsan da mijinta suka sa tun daga pre-wedding pictures ɗinsu har yau niƙa ɗinsu. Mind you, wannan opinion ɗina ne. Duk wanda bai masa ba ya je pejin shi ya faɗa nashi opinion ɗin. Amma ka zo nan ka ce da ka min shirme, za ka ga shirme. Sun fara da wannan dogon rigan, shi kuma da wannan suit ɗin. Kun ga lata kamar kafan shi ko an tashi kaina. Abin da ya fi ɗauke min hankali ma shine baƙin fulawan da yake jikin cikinta da wanda aka sa a hannunta. Sannan da wannan ɗan tattaran da yake hips ɗinta, ya subhanallah, everything is given. To na ba su 9 over 10 a wannan hoton. Mai atamfa yarinya sanni kyakkyawa. Ka san there are some certain kaya that you don't need to do too much and you will still eight eight. So wannan kayan yayi kyau. Na rating ɗinsu dukansu 7 over 10. Sai wannan dogon riga ne ko me zan ce ne ko lufaya ne wanda sai maɗinka, amma ai yayi kyau, yayi kyau sosai. Shi ma kaftan ɗin shi, hulan shi, takalmin shi, everything is given. Ga agogon shi, ya subhanallah, abun wuyanta, an tashi kaina. Don haka 9 and half over 10. Sai wannan English waist ɗin, ya subhanallah. Kun taɓa ganin Queen Elizabeth in real life? Kun taɓa ganin Queen Elizabeth? To ga ɗaya nan. Bayan dress ɗinta, abin da ka sa a bayan nan madayya ne, kai kaɗai ka san me ka yi, ya subhanallah. And the dress below her knee, daga below her knee, ya subhanallah, an tashi kaina, an tashi kaina. 100 over 10. Dan Allah ku ga bayan rigan nan, ku ga bayan rigan nan, ya subhanallah. Sai wannan maroon color a bayan da kaftan ɗin shi. To wannan dai akwai a gidan kowa. 5 over 10. There is nothing extraordinary, but 5 over 10. Kafin na ce komai, ku kalla kasan dress ɗin nan. Ku ga bayan dress ɗin nan, ku kalla wuyan dress ɗin nan, sannan ku kalla wacce ta sa dress ɗin. Ihsan, you ate. You look like a princess. 10 over 10. Followed by wannan green color kayan. Ni wallahi farko da na gani na ɗauka AI ne. Ni waye ne stylist ɗinku? Dan Allah ku kalla hula, sannan ku kalla head ɗin kan amarya. Ya subhanallah. Everything is given. Ga design ɗin gaban rigan ango is given. 9 and half over 10. Kayan bridal shower. Kalla tail ɗin kasan rigan amarya. Kalla. Ku kalla. Ni ai ko tail ɗin kaɗai aka bani da shi dole na bashi 10. 10 over 10. Sai wannan black and silver cocktail party su. Komai ya mun, amma shoulder inda ya ɗan fito and everything na amarya is a little big, sai a hankali dai. So takalmin ango, dress ɗin ango, ango ya cinye amarya a nan. 9 over 10. Nan kan amarya ta ma ango duka, irin dukan nan kun gane. Ango, ban san waye stylist ɗinka ba. Kai na ga ka fi gane harkan mata mata nan, kana ta fitar da amarya amma kai sai a hankali. Dress ɗinka 3 gaskiya, amma na amarya 7 over 10. Sai wannan brown ashoken amarya. Ango da amarya sun fita sun yi best, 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 irin best ɗin nan kun gane. Komai is given gaskiya. Everything is given. Ba wani abin da za a ce is not given. So 10 over 10. Zan fara rating kayan nan ba. Sun yi kyau na fitan hankali, sun tashi kaina. Hulan ango, details ɗin da yake jikin kayan amarya, ya subhanallah, veil ɗin amarya. Everything, just everything is given. Kun yi kyau sosai a nan gurin. Kun yi kyau, kun yi kyau, kun yi kyau. 10 over 10. Yauwa, sai zanin gadona da nake sayarwa 40,000. 10 over 10. Ah, sorry. 100 over 10. 100 over 10. 40,000 naira. Sai hotunan nikaɗin su. Ban san ko dan ina son fari ba ne. Ban sani ba, amma ango da amarya sun ƙura kyau. Kusan wannan there is a saying da ake cewa wai baka isa ka fi ango da amarya kyau ran bikin su ba. To gaskiya ne. Sun cinye kawai 200 over 10. 200 over 10. The details. Everything. Everything. Kafin mu je next outfit, can we take a moment to appreciate Ihsan first cut? First cut in Ihsan never disappoint.
Like, the girl is beautiful. You can't deny that fact. She's very beautiful. Sai bayan rigan Ihsan. Bayan rigan Ihsan. Bayan rigan Ihsan. Hey. Na bar ma 'yan comment section. Bye. Yayi kyau.
To, yanzu nake ganin wani labari, wai cewa wannan baiwar Allah mai suna Hajiya Shafawali ta ce ita fa ba ta jacen soyayya, duk wanda suka fara soyayya da ita sai ya cuce ta ya gudu. To, ni wallahi dama ina ta tantama a zuciyata, kun san dai abu dai ka kai magana a ga laifinka. Ni ina tantama cewa wai Shafawali tana da miji ne, yanda take wanka kuma bai yi kama da a ce tana da miji ba. Inda tana da miji da na ganta tare da wani. Sannan kuma shin Hajiya Shafawali, to wannan ma dai budurwa ce ba budurwa bace ba, bai shafe ni ba. Tunda dai na ji wannan maganar, kenan dai ba mata aure bace. Kai, to shawara mai kyau, Hajiya Shafa, ki daina soyayya da samari. Kin ga samarin nan ba mutunci ne da su ba. Gara irin mun nan 'yan samarin dattawa haka. Ehe, kin ga yanzu dai ni ne baban ɗan Usmanu, ko ba haka ba? Kuma ina ɗan Usmanu biyayya gare ta, za ta yi miki biyayya. Kuma ki tambayi 'yan comment section, ni ne mai ƙure ma daɗi lamba. Saboda haka ni ba macuci bane, Hajiya Shafawali. Na ji kin ce samari cutar ki suke su gudu. Sannan ni kuma riba biyu ne ni, saboda na iya girka abinci. Kina kwance da in girko in kawo miki. Sannan kuma ta ɓangaren aikace aikacen gida ba irin aikin da ban iya ba. Saboda haka ni ɗin nan ruwa biyu ne, ka sai ɗaya kyauta a baka ɗaya kyauta. To, Sahir Abdul ma ya gigice shi da yake jaffata cewa zai ɗauko kayan talle shi gaba ɗaya ya rintuma kwa gidanki ya ce ya yi mafarkin an siya. Balle ni da nike ƙure ma daɗi lamba. So Allah ya sa mu dace. Wannan baiwar Allah ‘yar baiwa ce fa, tsakani ga Allah ‘yar baiwa ce, kuma akwai maganganu da yawa a bakina dangane da Shafawali. Kuma sannan ku 'yan comment section kun cuci Hamisu Breaker, kun cuci Shafawali, kun cuci Hafsat Idris. Saboda me na ce haka? Wannan waƙa ta Shafawali, tsakanina ga Allah, bata gama trending ba. Wallahi laihin ku ne 'yan comment section, da mutum ya hau waƙan nan ku ce yana ma Hajiya Shafawali maula. Waƙan nan tana gane a trending ɗinta, kuka ja duk muka daina hawa. To da ka hau waƙa he a ce ma wai maula kake ma Hajiya Shafawali. Duk da dai waƙar da har yanzu daɗinta bai gushe a kunnuwanmu ba. Da an kunna ɗin nan zaka ji ana cewa aikin ɗara sikin dama shafa Shafawali shafa ƙawa ta zama ‘'yar uwa Hajiya Shafawali Kaduna zan koma. Amma wallahi waƙan nan wallahi bata gama trending ba. 'Yan comment section suka dinga ce mana wai maula fansto, sai muka daina hawa. To saboda haka Hajiya Shafawali, Allah ya bada miji na gari, kuma lalle lalle dole ne ma ki aure irin wanda kike so. To mun amma mutane makwaɗaita ne, kwaɗayi ya musu yawa. Eh, kwaɗayi ya musu yawa, da sun ga da 'yan kuɗaɗe ya sarabo kowa alƙibla shi daban. To Allah ya sa mu dace. Yanda na fahimci ke mutum ne kirki ce gaskiya, kake gaggawa auren 'yan zamani chabros, ki samu mutumin kirki. Amma kuma shawarar da na baki cewa ki kyala samari ba wai ƙarya bane wallahi. Saurayi bai yi gida ba, bai yi mota hawa ba, bai da wasu abubuwa da achievement ɗinsa na rayuwa. Idan fa ya zo gare ki fa a jikinki zai samu wannan abubuwan. Ki samu mutumin da dama can ya shirya ma rayuwarsa, ya san yadda ake ɗawainiya da iyali da yara, ya iya hidimar gidan komai. To wannan in kika aure shi zama za ku yi lafiya, ke ɗin ce matarsa, zama za ku yi ya fahimce ki, ki fahimce shi. Wannan shine fahimta ta. Allah ya samu dace.
Mutane irin su Shafawali ba sai sun sai kayanka zaka je ka kai musu ba. Ai kawai ka je ƙwanƙwasa ƙofa, kai sallama, ka ce, "Hajjaju, ga kayan da kika siya nan." In ta ce, "Yaushe na sai kaya?" Ka ce, "Hajjaji, ai mafarki ne kin ce in kawo miki garin dan wake buhu 10." Yawwa, saboda haka Hajiya Shafawali, insha Allah ta'ala ina nan zaki ganna a ƙofar gidanki, zan kawo miki kayan da ne mafarkin yin oda. Ne mafarki kin sai garin dan wake na buhu 10, garin masara buhu 20, garin alkama buhu 30, garin sabaya buhu 40, da kuma taliya yan murji katan 10, da yaji shi ma guda 500. Saboda haka insha Allah ta'ala ina dawa da ƙasa mai tsarki, zan zo kafa da kafa na kawo miki kayan nan. Can na hango ma ana ta tagging ɗina a bikin 'yar gidan Hafsa Idris, aka ce, "Wai sayar ina ka shiga?" Ana ta baza capacity, iya capacity. Eh, ba a ganka da faranti aka ba na garin dan wake. Na ce wallahi tallahi shan mata ta aka sai da aka bari na tafi Saudiya sannan aka gimo bikin nan. A A insha Allah ta'ala ina nan dawowa. Kuma amarya da ango, a madadin Hajiya Shafawali ta ce na faɗa muku shi ma da a mafarki. Ta siya muku buhun ɗan wake guda 10, alkama 10, duka buhu buhu. Taliya katan 40 ta ce a kawo muku. Insha Allah in na dawo zan zo in kawo muku har da sabaya ta gyagije jiki amarya, yauwa, a sha a gyagije. Saboda haka a madadin amarya da ango, Hajiya Shafawali, muna miki godiya. Wannan kaya da kika siya amarya da ango da neman farki, insha Allah ta'ala ina sauka ƙasar Najeriya zan je kafa da kafa na kai wa Hajiya Hafsa Idris kayan nan na 'ya'yanta. Ke kuma naki da neman farki kuma shi ma still zan zo kafa da kafa na kawo miki. Yawa, ni ba kyauta za a ban ba, wallahi ni ba kyauta za a ban ba, a siyi kayana. Hajiya Shafawali ake mutu ne kirkice. Shafa Shafawali Shafa, ai tunda waƙa ki ta gama ringin a kwalwata, alƙur'ani kin sai kayana. Ba magana, ai ga garin ɗan wake kin gan shi, wannan garin ɗan waken Hajjajin gaya miki mun zuba mai komai da komai, ba kya buƙatar suke ƙara mai wani abu, komai mun saka. Akwai garin ɗan wake, garin masara, garin.